أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان، والحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ɗan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi dangane da wani bidiyo da yake yawo da kuma zantuka da ya biyo baya akan wannan bidiyon. Ina kiran 'yan uwa da Allah da mu tsarkake niyya mai saboda Allah, mu kalli addinin Allah, mu nemi gaskiya a duk inda take kuma mu goyi bayanta. Idan kuma mun gane kuskurenmu, to don haka mu karɓi wannan kuskure, shine daidai. Wato akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa wanda za ka ga waɗansu jahilai daga cikin 'yan bida'a sukan yi ƙoƙarin yin hotuna da malama na sunna suna yaɗawa. Waɗansu kuma bidiyo ne ake yi tare da malamin sunna ɗin, suna zuwa suna yaɗawa, wanda su suna da manufa na yin wannan abu, su 'yan bida'a kenan. Amma akwai sabuban da ke janyo wannan abu wanda su ya kamata mu kalla. Sa'annan daga ƙarshe in ɗan yi ishara dangane da abin da ya faffaru. Da farko, kafin in ce komai, zan maimaita mawƙifina dangane da malama manya waɗanda suke jajirtattu gurin yaƙi da bid'a da kuma tabbatar da sunna, wanda wannan mawƙifin nawa in ka duba cikin littattafai na magabata irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zaka ga yadda yake mu'amalantar ahli sunna wanda ya kuskure ko wanda ya ba daidai ba, ya bambanta da yadda yake mu'amalantar ɗan bid'a wanda ya zo ya yi ba daidai ba, saboda duba da asalin kowa. Wannan al'aslu fihi shine as-sunna, malamin sunna. Wancan kuma al'aslu fihi shine bid'a. Da haka in ɗan bid'a ya zo, to ya zo ne ya yi ƙoƙarin tabbatar da bid'arsa. Idan kuma ahli sunna ya zo, to abin da za ka yi masa zato da tsammani shine ya zo ne ya yi ƙoƙarin tabbatar da sunnan nan. To amma akan iya samun kuskure gurin hanyar tabbatar da sunnar, saboda shi ɗin ba annabi ba ne, saboda shi ɗin ba mala'ika ba ne. Akan iya samun kuskure gurin wannan. To in ka zo za ka yi masa mu'amala, ba za ka yi masa mu'amala yanda za ka mu'amalanci wanda ya zo tabbatar da bid'a ba. Za ka yi masa mu'amala ne da tausasawa, da girmamawa, da jan hankali. Shi kuma wancan za ka kaurara masa ne, ka tsananta masa, saboda shi daman asali ba ya zo ne tabbatar da sunna ba, shi ɗan bid'a. Wannan shine mawqifi na ilimi na hankali. Kuma cikin littattafan magabatanmu ba ka samun saɓanin wannan. In ka ga wani yana manhaji saɓanin wannan, to ma san zuciyarsa yake ko kuma ba da'awa yake ta karatu ba, kawai hauka ne da hauragiya.
Yasa wannan shine maukifi, kuma har yanzu ina kai. Ko da a ce zan ga malami babba na sunna wanda zuwa ya tabbatar da sunna yayi wani abu da nake ganin kuskure ne, to yanda zan masa mu'amala ba zai taɓa zamantowa ɗaya da yanda zan mu'amalanci ɗan bid'a da ya zo tabbatar da bid'a ya kauce ba. Wannan haka nake kai. Farko kenan kafin in yi magana akan wa'insu abubuwa. Na farko, wannan bidiyon, bayan na yi wannan gabatarwar a mawkifi na, wannan bidiyon da yake yawo asalatan ba a kansa na zo in yi wannan bayanin ba, asalatan kenan, saboda hanyar da nake ganin zan iya bi na bi, kuma wannan hanyar ita ce maslaha, kuma ita ce za ta sa a saurari abin da za ka faɗi, kuma ita ce za ta sa a gyara. Da haka na ba hanyar da ta dace, kuma insha Allahu saƙo zai kai insha Allahu. Wannan kenan. Abu na uku, kaga na ɗaya na faɗin mawkifi na akan mu'amalantar malami na sunna da ya zo tabbatar da sunna aka samu kuskure, da kuma malami wanda bid'a ya zo tabbatarwa aka samu kuskure. Sannan abu na biyu, na yi magana kan wannan bidiyo cewa asalatan ba a kansa na zo in yi bayani ba, don wannan insha Allahu na san na tura saƙo kuma zai kai insha Allahu. Abu na biyu kenan da na faɗi. Sai abu na uku wanda za mu kalla daga ɓangarorin guda biyu, me ke haifar da irin wa'annan abebaɗai ta janibin guda biyu, janibin ɓangaren 'yan bida'a da kuma janibin ɓangaren ahli sunna. Abin da suke haifar da irin wa'annan abebaɗai ta ɓangare guda ɗaya shine ɓangaren 'yan bida'a. Me ke janyowa har akan samu wa'insu malama na sunna zaka ko suna yabansu ko su ne musu wa'insu kalmomi ƙila, ko abin da wa'insu suke ganin cewa a'a ai bai kamata a yi musu ba su ne musu? To me yake janyo irin wannan? Abu na farko da yake janyo irin wannan shine su 'yan bid'a ɗin munafuncinsu da yake tattare da su, da kuma irin mu'amalar da suke wa malaman sunna ba irin mu'amala ba ce wacce har ga zuciyarsu haka ne. Na ɗan ƙara fito da abin, malaman bid'an nan in suka haɗu da malami na sunna, wallahi yanda suke mu'amalantarsa shine kamar duk duniya ba ma malami sai shi. Yanda suke mu'amalantarsa kamar shi wani Imamu Malik ne, kuma kamar ma aƙidar su ɗaya, yanda suke girmama shi, suke kuzuzuta shi saboda munafunci, wanda duk in ka haɗu da su haka za su yi ma. Ni na haɗu da waɗansu daga cikinsu wanda za ka ga mutum kamar ya yi ma sujjada, yana girmama ka, yana nuna kai kaza. Wani kuma in kuka yi waya da shi ya tila ma ƙasa, ya tila ma ƙasa. Akwai wannan yaron Junaidu na Bauchi, ina da odiyansa wanda ya taɓa turo min kwanaki tun muna fejin babarsu, da yanda ya ringa kuzuzuta ni cewa anya kwa kai ɗalibin Malam Musa ne, ai kafi Malam Musa kaza, ka fi shi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wanda duk target ne na ƙaƙa za a yi ya samu wata ƙofa ya ribace ni. Haka in ka ƙara dubawa Malam Tanko, Malam Tanko zuwansa Isha FM, zuwansa na farko, ai na je na tarfa shi, ai na je na tarfa shi. Kaji inda yake yabo na, a ai Alkanawi ina son batunka, ka san ina bibiyar ka, ai tun tafiyar ka Ghana, ai duk ina bibiyar ka, ina son batunka, Saboda kana abu da ilimi, kana bayani da ilimi, kana kaza kaza kaza. To irin wannan abin ke janyowa malami na ahli sunna ya ruɗu da wannan bayanai da shi wannan malamin bid'a yake masa. Wanda kuma Malam Tankon, akwai ɗaya daga cikin malaman wanda ya faɗa wannan tarkon na farkon zuwan shi Malam Tankon Isha FM ɗin, wanda dakta ya faɗa cikin wannan, ya zo yana ta yabansa, ya ce a ai maganar da ka faɗi kashi ya fi maulidi, ai magana ce ta ilimi, amma ba a gane ba ne kaza ka. Wanda daga ƙarshe a wannan shirin sai da dakta ya zo ni yake wa raddi. Za ka ji har dakta yana bayanin cewa ai a ringa sanin yadda za a yi magana da manya, saboda me? Wannan abin ya ja shi a matsayinsa na ɗan adam, wannan abin ya ja shi, sai yake ganin kamar wani Malam Tanko yadda ya girmama shi haka, to ya cancanta yi masa wata mu'amala ta kyautatawa. Wanda daga ƙarshe har na zo ne tambaya, wanda zaka ji daga ciki har dakta ya hau yake cewa ai na fita ma daga kan topic, na yi magana akan fana'i. Wanda kuma cikin ikon Allah kafin a tashi a topic ɗin sai da 'yan bida'a suka zo su bi suka tabbatar ai maganar da ne yana kan topic, akwai holuman a ciki. To kaga daga cikin irin wannan abubuwa da suke janyowa kaga malami ya faɗa irin wannan shine irin yanda su 'yan bida'a suke masa mu'amala. Zaka ga in kun haɗu ko in kuna magana yanda suke girmama ka, suke nuna ka kai, ko kuma in ka zo da wani abu su goyi bayanka, su nuna ai kai kai ne ma kawai, in ba kai kwata-kwata babu kowa. To irin wannan abin yakan janyo su malama na sunna daga suna faɗin waɗansu kalmomi akan waɗancan malama a bisa kuskure, saboda sun ruɗu da irin wannan abin da suke musu. Wannan ɓangaren kenan malaman bid'a kenan. Haka kuma suke, duk inda kuka haɗu da su ko kuka yi wannan da su, za su tila ma ƙasa in ka ruɗu da wannan abin. Haka kuma ƙarya suke har ga zuciyarsu fa, wallahi ƙarya suke. Suna faɗin haka ne saboda su kuɓuta daga kamunka. Wanda shi yasa zaka gani haka shi karan kansa Malam Tankon duk da ya yabe ni wai yana bi na haka, sai dai da ne masa tambaya sai da na tutsiye shi, saboda ni na zauna a cikin su, na san su, na mu'amalance su, na san kaidin su, kuma na san ƙarya ne, wanda daga ciki ba mu wanye lafiya da shi ba. Sai da ya zo duk ya rushe abin da ya faɗi. Daman yayi ne dan target, tsaya in bar shi kada in yi tambayar, kuma sai da na yi. To wannan na ɓangaren malaman bid'a kenan. Sa'annan sukan yi haka su kuma da wata manufa. Manufa shine wani zai raɓu malamin sunna saboda ya suna, tsaya ya zo ya raɓu malamin sunna, saboda in aka gan su tare, aka haska su tare, kila ya samu shuhura. Wani kuma a'a, zai yi haka ne saboda ya baƙanta wa mabiya ahli sunna. Malam wanan ma ai gashi yanda muke da shi, dan kai mabiyi ka ji haushi, ka ji tsanani, ka ji damuwa, sai zo ya ta yaɗawa, wato iwon ka banza. Sukan yi irin wannan kuma su ne wa su malama haka. Kaga wannan ɓangaren malaman bid'a kenan. Kamar yadda na faɗi a bibi na faɗi, sukan iya yin haka ta hanyar girmama malamin sunna, ta hanyar amfani da waɗansu kalmomi gare su danya gare shi danya ruɗu da irin abin da za su faɗi. In aka yi rashin sa'a sai kaga ya ruɗu kuma da abin. Su kuma tayu suna yi ne waɗansu saboda su raɓi malaman sunnan dan su yi shuhura, waɗansu kuma a'a, dan su baƙanta wa mabiya sunnan suke haka. Malaman nan naku to gashi. Su kuma malaman sukan ruɗu da irin yabo da irin yanda suke fuskanta su, kuma ƙarya suke, suna fuskanta su ne da suran munafunci.
Suna girmama su ne, amma har ga zuciyarsu sun san ba su da girma a zuciyarsu, amma saboda wata manufa sukan yi haka. Wannan kenan ɓangaren su 'yan bida'a. Mu koma ɓangaren su kuma malama na sunna. Wa'insu malaman na sunnar, alal haƙiƙa, wa'insu suna yin irin wannan abebaɗan ne a bisa kuskure cewa ba su san wanda suke magana a kansa ba, ba su san wanda suke magana a kansa ba, ba su san shi ba. Ƙila ka iya cewa yabansa ya zo musu ta wata hanya ne wanda wannan hanyar ba hanya ba ce amintacciya. Ƙila tazkiya wa wannan ɗan bid'ar ko wannan wanda yake jemage ɗin ya zo ne ta wata hanya wanda wannan hanyar akwai matsala a cikinta. Kamar zan ba da misali guda ɗaya shi ma ana. Akwai wani wanda kwanaki ya je gurin Prof Ibrahim Makari, wani ɗan Sakkwato, something wa yake ko Abdurrahman yake ko wani something haka, wanda ya je har yake sukan Malam Albani a wajen. To kaga wannan mutumin ko wannan ɗalibin, zaka ga kafin ya je gurin Prof, ai ya je ne yana ta yawo cibiya cibiya ta sunna, wanda daga cikin guraren da ya je, ya zo nan Kano, ya zo nan Kano kuma malama na sunna irin su Dr. Sani, Allah ƙara masa lafiya, irin su Malam Abdul Wahab, duk sun karɓe shi kuma sun je gurin karatuttukansa, ko kuma a'a, yayi ma karatuttuka a gaban ɗalibai na sunna kuma a masallaci na sunna. Wanda abin da ya faru gare shi, akwai wani ɗan uwa da ya san shi tun a garinsu, wanda da ya fara ganinsa a Kano ya ga ya zo, sai ya kira na, ya ce to ku yi hankali da wani, ya ce ku yi hankali da shi, ya ce kaji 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 Alkanawi, kaji kaji, lalle lalle. Sai na ce to tsaya akan layi. Na kirawo wani daga cikin ɗalibai na dakta daga can Kano, na sa shi, na haɗa conference tsakanin ni da wancan malami na Sokoto. Wallahi daga ƙarshe ban wanye lafiya ba, sai ma abin ya koma musu kamar faɗa, kamar hayaniya, kamar shi yana ganin cewa ko hassada ake wa wancan, dan me yanzu dakta yayi masa tazkiya, dan me Dakta Sani ya yarda da shi, kai kuma zaka zo ba komun kowa ba ka soke shi, kai ka ce kaza, kai sai ma muka ji labari shi ma wai ya samu tazkiya ne ta wata hanya daga can Sakkwatan, kuma ta ɓangaren wani babban malamin sunna. Shi ya tazkiyar wannan Abdurrahman, wa yake da suna wannan something haka, shi yayi tazkiyarsa wa Dr. Sani, shi ya tazkiyarsa ga sauran malama na sunna, wanda kila ta yi akwai wata manufa tasa ko a'a fahimtarsa ne bai fahimce shi haƙiƙanin fahimta ba. Don haka wannan ya zo ya ringa yawo, ya je kuma Zaria, idan ban yi kuskure ba kamar markaz na Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya je har wannan markaz, wannan cibiya, ya yi karatu, an tattara masa ɗaliban sunna, ya yi karatu da nufin kamar ahli sunna ne shi ma, wanda daga ƙarshe sai muka gan shi a wajen Prof. Ba ma ganinsa a wajen Prof ɗin ba, ya sassoki malaman sunna a wajen, ya kuma yayyabe shi, shi Prof ɗin ya kai shi inda bai kai ba, saboda kawai a'a tsaya dai tunda a wajensa yake, kuma tunda ya samu abin da yake so, ya gama bin cikin ahli sunna ya yi musu ɓarna. Alal aqal abin da zai fitar da shi ta natija shine duk ɗalibin da ya ruɗu da shi kai ya ɗau sunna da muhimmanci. Duk ɗalibin da ya ruɗu da shi, alal aqal ya ɗauka cewa ai duk ɗaya ne da ku da waɗanda suke kan bid'ar, ai ba wani saɓa. Alal aqal yayi wa ɗaliban ilimi illa ta wannan ɓangare, saboda ya je can, ya je can, kuma da ya je can ya sassoki waɗansu malama na sunna.
Wanda daga ƙarshe abin takaici, abin da wancan malami daga Sokoto yake gudu sai gashi ya faru. Waɗanda kuma suka zo suna sukan wancan malami na Sokoto, sai na ji sun yi shiru. Akwai wani wanda da shi ne abin a ya faru, da har zan kiransa, sai na ga a to tunda abin ya wuce shi kenan. Sai kuma gashi abin da ake gudu ya tabbata. To kaga ta ɓangaren malaman sunna irin wannan abu yakan faru ta hanyar da ta zo zuwa gare su cewa an yi tazkiyar wane, ƙila su kuma sun aminta da wanda ya tazkiyarsa, kuma a haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne. Imma wanda ya tazkiyar shi bai san me shi ba ne ya masa tazkiya, ko ya san me shi saboda wata manufa tasa sai ya masa tazkiya, ya turo shi cikin Ahlus sunna yayi barna. Wanda abin da ya faru kenan akan wancan ɗan Sokoto. Daga ƙarshe dai sai muka gan shi a wajen prof, bayan ya gama karaɗe cikin Ahlus sunna da nufin cewa ai shi ma Ahlus sunna ne. Ana ta cewa ai kaza ka, kuma wallahi abin takaici, ni ban taɓa karanta ai rubutunsa ba, amma a baki abubuwan da yake faɗi, na rantse da Allah muna da ɗalibai na Ahlus sunna dubbai waɗanda za su fiye da abubuwan da yake faɗi. An ce Allah ya yi masa baiwa ta hanyar ta'alif, wallafa aili, amma abin dai da yake faɗi muna da dubunnan ɗalibai na Ahlus sunna wanda za su faɗi ninkin ba ninkin abin da yake faɗi. Muna da su da yawa kuma sun fi shi komai. To kaga imma ta ɓangaren malaman sunna irin abin da ake samu kenan, hanyar da aka yi wa mai shi taskiya ba hanya ce wacce take nagartacciya ba. Su kuma suna ganin tunda wanda ya taskiya sun yarda da shi, to tsaya su ba shi dama a haka kuma ya je ya yi ɓarna a cikin Ahlus sunna. Akan iya samun wannan, kaga Ahlus sunna yana yaban mai shi a zatansa mutumin kirki ne, ko a zatansa Ahlus sunna ne, yana ba shi dama a majalis nasa a zatansa cewa yana daga cikin su, saboda hanyar da mai shi ya biyo hanya ce wacce ko an ha'ince shi a cikinta, ko kuma a'a wanda ma ya tazkiyarsa shi bai ma san hakikaninsa ba. Ɗaya kenan. Sannan waɗansu malama kuma na sunna ɗin wallahi suna wannan abu ne waɗansu saboda tsaya su cizguna wa waɗansu malama da suke inkarin irin wannan. Wanda kamar yanzu alal misal haka, kila ka ce waɗansu sukan yi tunda a irin su Dr. Idris ai suna tsanantawa, suna cewa kaza, suna cewa kaza, to tsaya mu yi abin da za su ji haushi, tsaya mu yi abin da za mu bakanta musu, tsaya mu yi abin da za mu nuna musu eh ba su isa, dole sai an yi wannan abin. Duk shedan ne akan samu irin waɗannan su ma, wanda ba wai sun yi ba ne fa, sun yi ne saboda su fusata malami daga cikin malaman sunna. Haka suke kawai, tsaya tunda dai baya so ai to sai ma mun yi ma. Wa'ansu da bi suke da gayya suke yi. Ta nan ma ɓangaren ahli sunna akan samu irin wannan, tunda dai yana sukan abin to tsaya sai mun yi. Wallahi akan samu irin wannan. To kaga wannan kenan ta ɓangaren su malama na sunna. Sai mu je gaba. Kamar yadda na faɗi, ni mawqifi na, ina da mawqifi dangane da irin wa'insu abubuwa da wa'insu manyan malama suke yi. Ina da mawqifi, ko da ina ganin sun yi kuskure, ina da mawqifi. Kamar yanzu alal misal, abin da na gaya muku na shi Malam Tanko, da yanda ya zo Isha FM farkon zuwansa ya yabe ni, ya ce yana son batuna, ai yana bibiya ta har zuwa Ghana. Wanda ya zo ya yabi Dr. Idris, ce ai wannan magana da ka faɗi kashi ya fi maulidi, ai daidai kai, ai ba a fahimce ka ba ne kaza, ya yabe shi. Dakta kuma a matsayinsa na mutum ya ruɗu da wannan, sai ya koma ma har a takin ɗina yake, dan menene ma zan zo in tsiye shi Malam Tanko ɗin a matsayinsa na mutum. To amma da Allah banda yau, kai ka taɓa ji na zo na sa kyamara na ci mutuncin dakta ɗin? Kai ka taɓa ji?
Saboda ina da mawkifi, ina duba alkhairan mutum. Ko da na ga abu kaza da kai ba daidai ba ne, kila in ba wanda suka bibiyi shirin ba, kila babu wanda ma ya san an yi. To da haka ni mawkifi na shine in wani babba yi wani abu wanda nake ganin kuskure ne, ba daidai ba ne, to bana zuwa in rushe shi. Ce to tunda yayi min haka, da kawai a ce ana tashi daga wannan shirin tsa'in sa kyamara, ce kaza kaza, ka yabi malamin bid'a, kayi kaza, ka ƙi ka goyi bayana, gashi ƴan bid'an ma sun bugo sun tabbatar da abin da nake faɗi, sun yi kaza, da sai in yi wannan. Eh, amma ban yi ba, amma ban yi ba saboda ina da maukifi. Saboda duk wanda nake ganin cewa jajirtacce ne ko yana wannan, dan ya samu wani zalla, ba shikenan yanzu in zo in rushe shi na ci mutuncinsa in a'a. Addinin musulunci ba haka yake ba. Hatib bin Abi Balta'a, ai abin da yayi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma mutanen Makka, ai abu ne wanda yake ba daidai ba, abu ne mummuna. Amma da sahabbai za su ɗau mataki a kansa, me manzon Allah ya ce? Ya ce musu fa ya je yaƙin Badar fa. Ya ce waye sanar sheka Allah ya yi tsinkaye ga waɗanda suka je yaƙin Badar, ya ce ku aikata abin da kuka so, na gafarta muku. Ashe addinin musulunci addini ne ba butul ba, addini ne wanda baya manta alkhairi, addini ne wanda in dai ka kyautata masa dan ka samu wani zalla, ba zai zo kwata-kwata ya rusa kai ya nuna ma baka ma taɓa yin wani alkhairi ba. To shi yasa zaka ga wa'insu abubuwan ni ban fiye yin wannan ba. A fahimta ta ba daidai ba ne, kuskure ne. A fahimta ta abu kaza saɓawa ne, a fahimta ta kaza ne. Amma wannan shi ke bani dama in zo in sa kyamara in ci mutuncin malami, in kausasa masa kalmomi, kwata-kwata in manta da dukkanin wani alkhairai da yayi kawai saboda a'a ya saba. Ni ba haka ni nake ba. Kuma wannan shine maukifi na sunna. Duk wanda ba shi ba wallahi hayaniya ne. Duk wanda ba wannan ba hayaniya ne. In kuma ka duba cikin littattafan mu haka zaka gani. Kuskure kuskure ne. Amma mai shi wanda ya kuskuren ba ana mu'amalantar sa ba ne yanda ake mu'amalantar kowane wanda ya kuskure. Akwai wanda asalinsa alkhairi ne. To in ya zo yayi wani sharri guda ɗaya, ba a rusa wa'annan alkhairan. Akwai wanda shi asalinsa sharri ne. To in ya zo yayi wani sharri, dama ai ba shi da alkhairi. To kaga haka kuma shine abin da ya kamata mu ringa mu'amalantar junanmu da shi. Sannan akwai mutumin da yakan yi abu, ƙila malami ne na sunna yakan yi abu, ƙila ko yayi yabo ga ɗan bid'a, ƙila ko ya raɓi 'yan bid'a, kuma wannan raɓar 'yan bid'a ɗin ya tasiri cikin da'awarsa, yayi tasiri cikin da'awarsa. Ƙila ya raɓe su, sai kaga idan ya zo karatu yana gefe-gefe yana haffafa musu saboda suna da alaƙa. To wannan shine babbar illa, wannan shine illa mafi girma, wannan shine yaƙi wanda aka yi wa mai shi yaƙi, mummunan yaƙi. Akwai wanda kuma zalla zai samu zai zo ya yi hakan, amma hakan ba zai yi tasiri cikin da'awarsa ba, ba zai canja ba. Wanda ni a fahimta ta dangane da abin da Sheikh Kabiru Gombe yake kenan, kawai ni a fahimta ta kenan. Kuma kamar yadda ai na faɗi, ni na bi hanyar da ila hakan shine maslaha, no need in zo in wannan a fahimta ta kaza. To amma tunda a fahimta ta kaza kuma ina da hanyar da zan isar da sako, no need sai na zo na sa kyamara a nan, no need na zo na kausasa na yi kaza na ci a'a, ai so nake ya gyara. Ai ni ban isa in kore shi daga cikin sunna ba, kuma alkhairin da yawa sunna ban isa a haka in nuna bai yi ba a cikin al'umma, dole ya yi haka. Amma abin da yake tunda so nake a gyara, to sai in bi ta hanya da ta dace yadda za a fahimce ni. Yasa wannan shine ɗan takaitaccen bayani. Akwai wani ɗan uwa da na ga ya turo min shi ma Haka ko wa'insu sun yi magana, shi ma ya yi raddi, shi yana bayan sauran su malaman cewa ai abu kaza da aka yi don haka daidai ne. Naga har ya turo min. To dan uwa, wallahi fahimtar ka kenan. Ni dai fahimta ta, na isar da sako ta hanyar da ta dace, kuma shine fahimta ta. Sannan abu na ƙarshe shine wayannan da kuka gansu, musamman jahilan prop, na gaya muku wannan raɓan malaman sunna da kuke, wallahi in muka sa maka stamp na jahili, har yanzu kai jahili ne. Malaman sunna ba su ne ilimi ba da za su fitar da kai daga jahilci zuwa haske na ilimi. In kai jahili ne, jahili ne. Kuma da muka ce ma jahili, ai jahilcinka muka kawo, jahilcinka muka kawo. To da ka je ka ɗau hoto da malaman sunna, wannan shi ke nuna kenan wannan jahilcin naka da muka kawo ka sha kenan. Eh, kenan yanzu ya tashi daga jahilci, ba jahilci ba ne. A'a, ai mu ba hoto muka kawo ba, tattaunawa muka yi ta ilimi, muka haska ka, muka danna ka, kai bayani, muka ce jahili ne kai. Da haka babu wata hanya da zaka kuɓutar da kanka daga jahilcin face hanyar da muka bi. Yasa ku je ku ta yin hotuna duk a banza, ko wani malami yayi bayani akan ku duk a banza. Kuna jahilai, kuna jahilai, kuma bara mu fasa ce muku jahilai ba sai kun je kun yi karatu. Wannan shine ɗan tsokacin da zan yi. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Allah ka ɗora malaman mu akan abin da yake shine daidai kuma ka yarda da shi. Allah ka haska mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka haska mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.